Alƙawarin Jini na uku da biyar, wato 35. Masha Allahu la quwwata illa billah. Godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya bani iko da dama na kammala littafi na 34, gani cikin littafi na 35. Gangarawa da ya fa muke har yanzu, kamar yadda dai na faɗa muku, Alƙawarin Jini yana da matuƙar yawa. Zai wuce littafin fuska uku, to gashi nan dai, duk yanda nake ganin fuska uku na da yawa, to ga wanda ya zo ya wuce shi. Rubuta wannan littafi mai taken Alƙawarin Jini, Hauwa'u Muhammad Usman, karantawa ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin labarin Alƙawarin Jini kashi na 35. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba, za mu ci gaba duk da an ce waiwaye a don tafiya ne, za dai mu ɗan yi baya kaɗan. To ai sauraro lafiya kawai. To takaitacce kenan, alhamdulillah. Duka duka dai zan iya cewa na gode wa Allah, ga mu cikin littafi na 35, wato Alƙawarin Jini. Bayan ta gyara ko ina ne ta tada kabbaran sallah. Lokacin da ta idar, bata ma yi wani askar ɗinta ba, ta cire kayan nan ta mai da su inda ta ɗauko. Bayan ta adana ne ta gyara ɗakin tsaf, ta gyara jikinta, ta ɗauko makanta wani abubuwan da ta san za ta buƙata. Bayan ta yi shirin ta kwalliyanta, jikinta kalkal, wani ɗan ƙaramin ribon fari ta ɗauko inda ta kame gashinta a gefe guda. ‘Yar ƙaramar ɗan kunnenta mai kyau ta ɗauko da fararen stone. Tana gama shirinta ta maƙale komai, ta kawo duk abin da take buƙata. Nan ta ɗauki ƙyalli saboda kyan da ta yi na cikin shigar da ta yi, ta feshe jikinta da turaruka masu masifar ƙamshi da daɗi. Murmushi ta sake mai aji bayan ta gama kallon kanta a madubi, sannan ta yi hanyar fita daga ɗaki. A tunaninta za ta same shi a falo ne. Tunda ta fito daga ciki ta duba, amma bata ji motsin shi ba. Ta gama zagaye gidan ranka ta kaf, babu shi, babu alamun shi. Sake komawa ta yi cikin bedroom ɗin, fuskanta da damuwa, ta kasa ganewa da gaske ta gan shi ko kuma mafarki ta yi kamar yadda ta saba ganin shi yana zuwa mata a mafarki. Har ta gama caza gidan da ɗakin kaf, babu shi, babu alamun shi. Bata samu wani ƙwaƙƙwaran shaidan da ya tabbatar mata da cewar shi ɗin ne ba. Wayanta ta ɗauka ta koma falo ta zauna a ƙasa tana ƙoƙarin kiransa. Har ta yi kira ta gaji, bata same shi ba. Duk wayoyinsa a kashe. Haƙuri ta yi ta ajiye wayar cike da damuwa, ta jingina kanta jikin kujeran da take kai tana tunani, anya ya zo ko dai shirin mafarkin da ta saba ne. Wannan kenan. Inin wannan ranar baki ɗaya ta yi shi ne a tunani, gashi ko ta kira wayan shi baya tafiya, sai dai a ce mata wayar tana kashe. Wasu wasa haka ta yi ta fama har dare bata fasa gwadawa ba, su kuma ba su gaji sun daina faɗa mata wayar tana kashe ba. Daren ma tana zaune bayan su Badar sun shigo mata hira sun fita, da damuwa akan fuskanta haka ta zauna. Bayan ta kulle ƙofa ne ta je ta shige master bedroom ɗinsa saboda wani gajiyayyen baccin da take ji. Lokacin da ta shiga cikin matuƙar kasala, daurewa ta yi ta je ta haɗa ruwa mai ɗumi ta yi wanka ta fito. Bayan ta fito ne ta tsaya, bata shafa komai ba, ta buɗe wurin kayansa. Madadin ta ɗauko nata, kayansa kawai ta ɗauko masu girma, kasancewar wandon mai girma ne haka. Haka ta ɗauki kayansa ta saka, ta ɗauki turarukansa masu ɗebe mata kewa ta ci gaba da fesawa a jikinta. Jikinta da na kayan, har sai da ta fara jin bata jin daɗi a zuciyarta, sannan ta maida su ta ajiye tare da sauke ajiyar zuciya a wahale. Wayarta ta sake ɗauka bayan ta ɗauki ta yi selfie masu matuƙar kyau ta tura masa. Nan ne kawai ta gama abin da za ta yi, ta nufi gado a mugun kasala. Daidai lokacin da ta kwanta inda ya saba kwanciya ta kwanta tare da sauƙi gawurtaccen ajiyar zuciya haɗi da matse filon da yake ɗora kansa a kai. Limshe idanunta ta yi waɗanda suke cike da bacci. A hankali kuma wani irin nan nauyin bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Hamma kuwa, a daidai lokacin da suka fito daga wanka bayan sun kwanta, hankalinsa yana kan agogo yana hararar lokaci. Da yake ya san babu wanda ya san da fitansa a wannan time ɗin, shi yasa ma sai da ya jira ya ga ta yi bacci, sannan ya bacci ya kwashe ta inda ya tabbatar ba za ta taɓa tashi ba, ya tashi ya sake kimtsa jikinsa. Gefen da take kwance zo tsaya ya ƙare mata kallo tsawon lokaci yana kallon ta, sannan ya farga slowly ya ɗora mata kiss a kumatunta, sannan ya fara fita yana mata addu'ar kasancewa cikin farin ciki da nutsuwar rai a lokacin da ta tashi bata same shi ba, kar ta ji wani damuwa sosai. A daidai lokacin da ya fito falo, akan agogon katon agogon da ke falon idanunsa ya sauka, inda ya nuna masa ƙarfe 12:36. Da sauri-sauri ya fice domin Awa 3 kenan da fitowarsa. A gaggauce bayan ya fice daga ɓangaren ya kulle ƙofa, ya yi gaggawar barin cikin ginin baki ɗaya. Wannan takaitacce kenan. A daidai lokacin da ya shigo cikin plazan da suke, bai iske kowa a hanyarsa ta shigowa ba har ya dawo zuwa ofishinsa. Yana dubawa ya kalli lokaci, agogo ya nuna masa ƙarfe 12:41, wato minti 5 kenan ya kawo shi daga Federal Plaza zuwa nan. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya nufi kujeran da take mazauninsa ne ya zauna. Ko gama nutsuwa bai yi ba da shigowansa Sultan ya shigo tare da faɗin, "Gaye, ina ka je ne haka? Na yi ta zaman jiran ka ban same ka ba. Yanzu ɗin ma har na haƙura zan tafi kenan sai na hango ka kana dawowa." Ɗago kansa ya kalli Sultan, fuskansa da ƙunsasshiyar murmushin farin ciki ya shafi sumar kansa. Ko da yake ko da bai fito ya faɗa masa inda ya je ɗin ba, amma tabbas kallo ɗaya kawai da yawa Sultan ya gama karantar shi tsaf, musamman ma ganin yadda yake ta murmushi, abin ya masa daɗi. Shi ma kawai sai ya yi murmushi tare da cewar, "Da fatan dai ka same ta lafiya, ba abin da ke damunta." Ɗago kansa ya kalle shi da mamaki, sai kuma ya girgiza kai alamun babu damuwar komai. Limshe ido ya cikin wani irin so da shauƙi. "To haka muke fata, Allah ya raba su lafiya." Ya amsa da amin yana magana ƙasa ƙasa, ya sake murmushi. Sultan ka da ya ga abin nashi ba mai ƙarewa ba ne, kawai ajiye masa fayil ɗin da ya ajiye masa ya fice tare da cewar, "Da Allah ka yi ƙoƙari ka gama, idan ka gama zan dawo." Daga haka ko jiran abin da Hamma zai faɗa masa bai yi ba, ya wuce abinsa yana murmushi da begen ganin tasa masoyiyar shi ma. Yana fita daga ofishin, murmushin Hamma ne kawai ya sake yin wani irin yanayi jefa shi. Ya ja fayil ɗin nan da ya shigo masa da su haɗi da fara buɗe su yana dubawa ɗaya bayan ɗaya. A daren ranar, saboda yana cikin yanayin farin ciki da daɗi, yasa ya samu damar aiki sosai irin wanda tun da suka fara aiki ma'aikatan wurin ma sun yi mamaki bai yi kamar haka ba, ba kamar farko ba, yasa yake ta murmushi har zuwa wayewar gari. Washe gari ma haka ya shafe irin wannan ranar ɗin cike da samun nutsuwa, har ma'aikata sun yi mamakin sauyin da suka samu daga mai gidan nasu a ɗan takaitaccen lokaci. Har dare shi kam da yana cikin farin ciki. Lokacin da dare ya fara nisa ne yana kan aiki har misalin ƙarfe 10 da ya ji yana son buɗe wayarsa ya duba saƙo, saboda aiki da suka yi masa sauƙi. Nan ya kunna wayar ɗin ya duba chatting, ɓangaren chatting ne fiye da sati 2 kenan bai shiga ba. Saƙonni ne suka yi ta shigo masa babu adadi na mutane da dama, duk da shi ba ma abocin hulɗa da mutane da dama ba ne. Hotonsa da ke kan difinta ya kalla, ya yi murmushi, sannan ya buɗe akwatin saƙonta. Hotunan da ta turo masa ne suke ta buɗuwa kamar walƙiya. Idanunsa ya zuba a kan hotunan yana kallo, murmushi kawai yake yi lokacin da haƙoransa gajerun nan suka bayyana. Haka zalika cikin wani irin shauƙin ƙaunarta, ko gama jira ya ga pictures ɗin nan sun gama buɗuwa bai danna mata kira. Yana ƙara wayar a kunnensa, ya ƙara wayar a kunnensa. Ita kuwa Sabina lokacin tana bacci ta ji wayan tana ringing, ta laluba inda ta ajiye tana ɗauka, ko duba sunan bata yi ba, cikin muryar bacci ta ce, "Hello." Ya ɗan yi jim yana nazarin yadda take magana kafin ya mata magana ta sake maimaitawa, "Hello, who is on the line? Hello, who is on the line?" Ajiyar zuciya ya slowly ya yi gyaran murya haɗi da ɗan yi mata alama. Buɗe idanunta ta yi waɗanda suke cike da bacci, ta sake lumshe su tare da suke murmushi. "Hayat." Ta kira sunan shi ƙasa ƙasa. Murmushi yayi mai sanyi tare da cewar, "Ashe dai zaki gane ni." Idanunta still suna rufe, ta ce, "Ta ya za a yi ba zan gane ka ba ne kuwa? Ka manta zuciyarmu suna maƙale da juna ne? Ai ko fitar numfashinka ma zan ji, in na ji zan gane ka, balle kuma ka yi min signing." In fa tsuntsuwata, banda cika baki. Sunan da ya kira ta ne babu shiri ya sa ta buɗe idonta tare da tambayar, "Ni ce ma tsuntsuwar taka?" Dariya ya yi tare da cewar, "Eh, ko ba ita ba ce?" Haɗa rai ta yi kamar yana kallon ta, ta ce, "Allah ne ba tsuntsuwa ba ce, kada kuma ka sake ce min haka." Cike da sakarci ta yi furcinta, amma abin ya ji shigewar, ya ji abin cikin jikin shi, saƙonta ya bi duk wani ƙofofin sadarwar jikinsa. A wahalce sauke ajiyar zuciya, ita ma shiru ta yi tana sauraron sa. Sun ɗauki lokaci a haka cikin kasala sannan ya ce mata, "Have met?" Ta amsa da na'am, ta sake matse wayar a kunnenta. "Have you missing me?" Ta ba shi amsa tana shafa cikinta da ya sake tasowa. Tsawon ta yaya? Cikin wata kasalalliyar murya ta ɗan yi shiru tana tunani in kafin ta ce wani abu ya riga ta faɗin, "Anya kwaledi kin yi missing ɗina da gaske?" Sai da ta shagwaɓe masa kafin ta ce masa, "Allah kuwa da gaske na yi, kuma ai na ga har mafarkin ka zo min ma na yi fa yau ɗin nan."
Wata irin dariyar da bai taɓa yin irin ta ba tun farkon saninta da shi, ya tuntsire da dariya. Ya ɗauki lokaci yana dariya kafin ya tsagaita ya sake tambayar ta, "Kai lady, to ni ya aka yi ban yi mafarkin ba sai ke kaɗai zaki?" Sai da ta ɗan ɗage kafaɗa sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba fa, kuma har ma mun yi." Saurin kwaɓe bakinta ta yi tare da yin shiru ba tare da ta ce komai ba. "Faɗa mana, ina jin ki ai." "A'a, ni ba sai na faɗa ba." Ta yi magana shi ɗin ma ya ce, "A'a, ni ma gaskiya ban yarda ba, kawai ki faɗa, idan ba haka ba zan yi kuka." Ya yi maganansa cikin kwaikwayon muryanta. Murmushi ta mai sauti kana ta ce, "Ni fa Allah wallahi kunyanka nake ji fa." "Kunyar waye kike ji, ni din wai?" "Eh mana." Ta yi magana tare da ɓoye fuskanta tamkar yana ganin ta. Taɓe baki yayi ya ce, "Kunyar mara kunya kenan, wai asara in ji Hausawa. To menene abin jin kunya ta ne kuma? Ni idan ma kin ce min zaki ji kunya ta, aikin ki rasa aikin yi ne wallahi. Ni dai ba wani rasa aikin da na yi, na faɗa ma." Ɗan murmushi ya ce, "To okay, faɗa mini yanzu, ina jin ki, me muka yi?" A hankali ta limshe idon da cikin tuno abin da ya faru ta fara zayyana masa labarin da ya tabbatar ta gama tsaf. Ya sake tuntsirewa da dariya kamar ba zai daina dariyanta ba. Sannan daga bisani ya yi shiru tana sauraron dariyarsa wadda ya tafi da ita cikin shauƙin so da begensa da kuma buƙatar ganinsa. Ta ce, "Ni fa ka daina min dariya Allah." Sai da ya tsagaita dariyarsa sannan ya ce, "Wai kuma da gaske mafarkin kika yi, my lady?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta ce, "Ni ma fa wallahi na kasa tabbatarwa da gaske ne ko ba gaskiya ba ne, oho." Dariya ya sake sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Shikenan." Cikin jin daɗin yadda yake farin ciki ne yake ta ƙyaƙyatawa ta ce, "Wai menene ma haka?" "Babu komai." Ya yi magana tare da ƙoƙarin ƙunshe dariyar da ke taho masa a lokacin, but sai ya kasa tare da faɗin, "My lady, kuma fa kin yi min kyau sosai. Yanzu ma a cikin kallon hotunan nan naki nake na kayan bacci. Kayana kika saka fa?" Saurin kallon kanta ta yi tare da limshe idanunta tana ajiyar zuciya ta ce, "Thank you, hubby." Dariya yayi kafin ya ce, "Kai lady, suna nawa kika liƙa min ne a sani na kam? Na kasa bambance wanne ɗaya daga ciki ya kamata ma a ce ya zamo mallaki na. Duka naka ne." Ta yi murmushi cikin jin daɗi ta bashi amsa, "Oh, ki ce na zamo ɗan gatan lady ko?" Gyaɗa kai ta yi tare da cewar, "Ai dama kai ɗin ɗan gata na ne." "A gurin waye ne ɗan gatan? Mamma?" To sai kuma ta bada numfashi tsakani ba tare da ta ce komai ba. An ba ta fuska yayi ya ce, "What? Mamma fa? Banda wajen ki kenan?" Kai ta gyaɗa ta ce, "A'a, har shi nake nufi." Sassanyar ajiyar zuciya ya suka ci gaba da hiransu yana tsokananta. Sun raba dare suna hira duk da baccin da ke fusganta ta kasa haƙura ta ajiye waya. A haka suka yi ta magana, ba ta san lokacin da wani gajiyayyen bacci ya kwashe ta da wayar makale a kunnenta ba. Ko sallama ba su kai gayi ba, amma ya yi magana da ya ji shiru ne ya murmushi. A hankali sautin numfashinta ke fita silently ya tabbatar masa da ta jima da yin bacci. Addu'o'i ya mata sannan ya kissing ya huro mata iska ya katse kiran yana sake murmushi. A daidai lokacin da ya kashe kuwa, juya wayar ta yi ya ta yi a hannunsa yana murmushi haɗe da jin shauƙi, ina ma a ce yana da dama da yau ɗin ma babu abin da zai hana masa fita ya duba ta. To amma yau da yake duka duka daga inda yake yana hango mutanen nan nasu ta tsakanin wannan wurin ɗin, shi yasa bai yi ma ƙoƙarin fita ba gudun kada ma a rafko shi. Ya san zuwa yanzu za a kai shi gaba. Kofi ya haɗa wa kansa nan take ɗauka ya sha, yana zagaye a ofis ɗin yana shan abinsa yana sake kallon yadda ma'aikatan nan suke ayyukansu. Shi kam da yake yana cikin farin ciki ne ya sake ɗaukar waya ya tura mata wani hoto mai kyau wadda idan ta gan shi ne sai ta ji marmarin ganinsa. Bayan ya gama ne ya ajiye wayar sannan ya koma kan aikinsa. A haka kwanaki suka yi ta ja zuwa lokaci mai tsawo suna wucewa. Wasu lokutan ya samu daman kiranta saboda sauƙin aiki da suka samu yanzu, wasu lokacin kuma sai dai ya mata text message su yi wa junansu. Sauran kwanakin da suka rage nan ne suka nemi karewa tun daga zuwan da ya bai sake damar samun damar fita ko da floor ɗinsu ba, bare kuma ya samu damar barin wannan ginin gaba ɗaya. A ranar da ana ya gobe za su ƙare aiki, lokacin ko suna kan waya da ita da daddare yake faɗa mata irin yadda ya damu ya dawo. Murmushi kawai ta yi abinta, amma dai bata ce masa komai ba. Sai dai hiran da suke ta yi ne har bacci ya sake ɗaukanta ta bar shi akan waya yana ajiyar zuciya tare da fatan ganin wayewar gari lafiya. A nata gefen kuwa ita kanta duk iyayen da ta yi kewarsa da son ganinsa tana cikin Wani yanayi a kwanakin nan, amma kawai sai ta tsinci kanta da kasa bayyana masa kamar yadda yake yi lokaci-lokaci. Idan ta tuno da hirarrakin su mafi yawancin lokuta da suka gabata, sai dai kawai ta ajiyayyun murmushi. Inin wannan ranar za ta yi sa ne tare da damuwar ganin lokaci ya kawo mata shi dab da ita. Tun ana saura sati guda su dawo gida suka haɗu da su Jannar suke ta gyare-gyare a gidajen nan nasu, kowace da abubuwan da take da ɗokin abin da za ta yi na ganin masoyinta. Kasancewar a cikinsu duka ma dama Jannat ɗin ita ce kaɗai nata yake gida tare da ita, sai suka haɗa kai suka yi gyaran komai da komai tare dukansu dama suka ci gaba da yi. Yayin da Badara ma tana fama da laulayin ciki, ba dai mai wahalarwa sosai ba ne dai, suna komai. Washe gari da safe ko da yake ranar ne suka sa ran dawowansu, tunda suka tashi suke aiki da 'yan gyare-gyare na taimakon juna da suke suna shirya abubuwan da ya kamata lafiyayyun girki. Yamma sosai bayan sun sake yin conference, inda duka wanda ya jagoranci ragamar wannan aikin shine Mr. Moses, ya sallami kowa da kowa bayan ya ba da hutun sati 2 saboda su huta gajiyan da suka ɗiba wa kawunansu na tsawon wata guda. Duk da dai dama Hamma ya so a ce tun safe suna gida, amma hakan bai samu ba. Haka suka yi haƙuri saboda sun san dai dole a ranar kuwa Mr. Moses ɗin ko baya so sai ya ƙyale su sun tafi gida. Daidai da lokacin da ya sallame su suka fito da farin ciki suka kama hanyar gida. Kusan a jere suka taho, motarsa na kan gaba sai na Sultan da Sadiq da ke baya. Tafiya suke kaman wasu 'yan tsere, yanzu zaka ga wannan a gaba sai ka ga wancan a gaba. Takaitaccen lokaci ne ya koma a takaitaccen lokaci ya koma baya. A haka suka ƙariso eriyan da suke zuwa babban titi. A don daidai wurin ɗin ya rage gudunsa tare da rufe mota ya wuce security gurin suna masa maraba. Kafin ya nufi gidansa sai da ya biya ta Robert Miller Gallery, ya siya mata wani katon fulawa mai matuƙar masifar kyau. Abubuwan da yake jikinsa abu ne mai matuƙar kyau, gwanin daɗi, bare kuma decoration ɗin da ke jikinsa. Inda ya fito yana tafiya yana murmushi yana limshe idanunsa, a bakin wurin ya riske su Sultan, suka bi shi da wani irin kallon ban mamaki, kamar haɗin baki suka ce, "Lallai ma gaye, wato dama nufin ka kai mana dabara ne ko?" Murmushi ya bai ce musu komai ba, juyawa suka yi a tare tare da faɗin, "Wallahi sai dai ka jira mu." Kafin ma su gama barin gurin tuni ya shige tare da faɗin, "Ba zan jira kowa ba." Ya bi ta lifta ya sama. Ita kanta Sabina a lokacin tuni ta jima da haɗewa a cikin wani irin kai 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 kai, abin ba zan iya muku dogon bayani ba. Ƙananan kaya ne dai kam, amma fa sun yi matuƙar kyau. Batun wani wai su ko wani waye, sai dai uban gyara da tasha. Kamshi na tashi ta kowane ɓangare, gidan ma ya gama haɗuwa, yayin da su ma haka. Abin gwanin burgewa da yake su zuwa lokacin duk su Jannat ɗin masu wuce ɓangaren su, saboda kowa yana so tarbi nashi. Sun san abu ne da ba zai yi musu ma'ana ba su ce za su sauƙi mazajensu a ɓangare guda, shi yasa suna gama ayyuka kowa ta kwashe nata ya nata ta yi nata gidan ɗin. Tana nan a zaune a falo ita ɗaya tana kallon wani series film a MBC Bollywood. Fim ɗin na matuƙar yi mata kyau duk da irin ƙaunar da take masa, domin ko episode ɗaya ba za ta bari ya wuce ta ba. Haka ta kasance, duk da tana son fim ɗin ba ta so komai ya wuce ta, ta kasa nutsuwa ta kalla. Time to time sai ta kalli agogo. Na misalin ƙarfe 5:40 ƙararrawa ya yi ƙara, ko tsayuwa ɗaukar wani abu ba ta yi ba, ta wuce wurin ɗin tana sassanyar ajiyar murmushi. Da azama ta buɗe ƙofar ɗin. Furen da ya riko a hannun nan ne ya fara mata welcome. Dariya ta yi mai sauti cikin shauƙi ta ce, "Maraba Hayat." Ɗan janye furen ya yi daga saman fuskansa ya leƙo yana murmushi. Yadda ya hango albarkatun jikinta a fili suna welcoming nasa ne, bai san yaushe ma ya sauke ajiyar zuciya ba. Kallonsa kawai ta yi, fuskanta ƙunshe da wani irin fara'a, tana ƙiƙƙifta masa ido ta ce, "Come in, habibi." Riko hannunsa ta yi ta jawo shi zuwa ciki, yayin da ta mai da ƙofa ta rufe da makulli baki ɗaya. In ta cire key ɗin suka wuce. Wani irin sassanyen ƙamshin turaruka ne ke tashi da su, wadda ta yi amfani da su ya gauraye jikinta, sai suka tilasta masa sai da ya rungume ta ya limshe idanunsa. A hankali ya buɗe su ya sauke akan wurinta, yayin da ƙirjin nan nata suke wani masa wani irin tsokana, tsole masa ido. Yadda ya kusa kaiwa har hannunsa kawai ya kai saman hips ɗinta wadda suka zama wani irin yanayi, ya shafo mazaunanta. Ta ɗago idanunta ta kalle shi da wani irin yanayi, ta kalle shi tsabar makeup ɗin da Ta har yayi yawa ne yasa yake ganin ta kamar ba ita bace. Ta yi masifar yi masa kyau sosai. Murmushi ta sakar masa mai sanyaya zuciya. A hankali ta ƙara shigewa jikin shi, ta tallafo shi da kyau yadda za ta gama firgita shi tun kafin ya zauna. Ta sakalo hannunta a wuyansa tana kallon bakinsa da har zuwa lokacin bai ce mata ko ƙala ba. Tsakiyar idanunsa take kallo, tana aika masa da wani irin shu'umin saƙo. Ta gentle ta sake matse shi daidai lokacin da ta tallafo kansa ta kai bakinta daidai nasa. Tun bai gama rarrabe abin da za ta yi masa ba ya tsinto ta tana tsotsan lips ɗinsa cikin salon da yake sawa ya manta a duniyar da yake, wai cikin salon da yake sa ya manta duniyar da yake. Riƙo ta ya ƙara ya taimaka mata sosai, tana sauke ajiyar zuciya. Nan ya fara mayar mata da saƙonnin godiya bisa alkhairin da ta yi masa ta hanyar miƙa mata ragamarsa baki ɗaya. Haka suka ci gaba da kasancewa suna tarairayar junansu, harshen tana bakinsa bisa laluben nasa harshen. Bai bari ta sha wahala ba ya miƙa mata ragamar komai. Wani irin tsotsa da take ne wadda ya kai su ga hatta kafafunsu sun fara ƙoƙarin kasa ɗaukar nauyin jikinsu. Ya yi maza kawai suka zube tsakiyan akan kujeran da ke tsakiyan falon ɗin, sun juya junansu san ransu cike da wani irin mahaukacin romance kafin su sarara wa junansu. A manne da juna suke suna wahalallun ajiyar numfashi. Idanunta a rufe ta raɗa masa magana a kunne, "Welcome home, Hayat." Bai iya buɗe baki ba bare ya faɗa mata, sai dai wani yawo da ya irin haɗewa saboda yanayin da yake ji har lokacin jikinsa bai kai ga inda ya kamata ya tsaya ba. Jin ya yi shiru ne bai amsa ba ya sa ta buɗe idonta a hankali, suka ɗan waɗanda suka birkice suka koma. Ta kamo kansa ta riƙe sosai tana kallon idanunsa, yadda idanunsa ke mata display na wani irin wasu irin emotion ɗin ne yasa kawai ta harbo jirginsa. Ta riga ta san komai, domin duk yadda ta tsara da wuya hakan bai faru ba. Amma duk da haka haka ta daure bata nuna mishi ta gano shi ba. "Habibi, mu je kai wanka ga ci abinci." Ajiyar zuciya a daidai lokacin da ya ji duk wasu saƙon da take tura masa sun motsa, sun ƙara tasowa. Slowly ya ce, "Helpmate." Sai kuma ya shiru saboda shi dai ya san babu ta yadda za a yi ya iya yin wani wanka a yanzu ba tare da ya sama wa kansa mafita ba. A hakan ɗin ma dauriya kaɗai yake yi. Amma a wani gefe kuwa wutan son kasancewar shi dai tana ƙara ruruwa a cikin jini ne da ɓargonsa. Miƙewa ta yi ta kama hanya a hankali ta sauko daga jikinsa, ta riƙo hannunsa, ya miƙe slowly suka wuce ciki a hankali. Ko da suka shige bedroom ɗin, kasa barinta ya yi ta matsa, jawo ta ya ƙara yi jikinsa, yana sake shaƙar ƙamshin jikinta tana ƙara tada masa da sha'awa. Ya ci gaba da aika mata da saƙonni masu ɗumi. Da ta ga yana ƙoƙarin ɗaga mata rigar da ke jikinta, ta riƙo hannunsa da sauri. "Hayat, ka bari na haɗa maka ruwan wanka tukun." Idanunsa cike da wani irin ƙwallar sha'awarta da suka jima da taruwa a gefe guda, ya ɗago ta yana kallon ta. Wani irin kallo ne da ta ji tausayinsa ya kama ta. Ya ce, "Please lady, let me get some peace of my mind. Wani irin wanka zan yi ba tare da na samu nutsuwata ba?" Yana faɗar haka ya sake kawo hannunsa zai cire rigar. Sake masa rigar ta yi ba tare da ta masa gardama ba. Ganin kamar zai wahala ne yasa kawai ta ɗage masa duka sai da ya gama abin da zai yi. Kai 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 kai. Sai da ta taimaka ta cire masa komai ya rage saura pants, wanda Hausawa suke ce masa ɗarinka tsirara ne ko dubunka tsirara. Yake aika mata da wani irin kallo, irin kallo ne da ke nuna "Wow, I like it." Da sauri ya ƙarisa kai hannunsa ƙasanta ya fara shafo gurin da yake. Gajiyayyun numfashi kawai suka sauke baki ɗayansu, ya sa kawai ta kasa ɗago idanu ta kalle shi. Brazier kuwa dama da yake babu ita tuntuni ba a ma sha wahala ba. Sam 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 sam, bai ma jira ba bare ya kai ga wani wahalar da kanshi. Da kanta ta tallafa ta cire masa komai da komai. Zuba mata idanu yayi inda suka kankance nashi idanun, haka yayi ta kallonta cike da shauƙi. Da ƙyar ya shawo kanta ta taimaka masa wajen cire wannan dogon wandon da ke jikinta ɗin, wanda ya shigo tarar da ita da shi wannan trouser, saboda suit jacket ne a jikinsa a hannunsa, inda shi kuma ya gama komai. A haka shi ɗin ma ya dawo daga shi sai A haka suka kasance. Saurin kallonsa ta yi, daga mata gira ya alamun tambaya ƙarara a kan fuskarsa. Girgiza masa kai ta yi tare da juya baya da sauri za ta bar wajen. Ya riko ta ta baya ya sake kallonta yayin da ya ɗora kansa a kafaɗunta tsakanin wuyanta. Kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya da shi da ita. Can ƙasan makoshi ya ce, "Menene kuma?" Girgiza mai kai ta sake yi. Ganin bata ce komai bane ya kai hannunsa saman cikinta ya fara shafawa. "Wata nawa kenan yanzu?" Ya raɗa mata a kunne. "Ni ma ban sani ba," ta ba shi amsa. "Ni ai na sani." Juyowa ta ta kalle shi ta ce, "Ka san me? Kwanakinsa mana, ko baki yarda ba ne?" "Na yarda mana," ta yi magana tare da juyawa suka fuskanci juna. Sake riko ta yi sosai suka ƙarisa kan gado, yana mata kallon ƙasan ido. Sun gurji junansu ba tare da sun nuna junansu gajiyawa ba. Ita kanta Sabina yadda ta dawo kamar ba mai juna biyu ba. Nan ne fa ya samu damar kashe kishin ruwansa. Lokacin da nutsuwa ta dawo musu jikinsu, suka je suka yi wanka cikin so da ƙauna, suka shirya junansu. Sai da suka yi sallah suka koma falo cike da shauƙi, suka yi feeding na junansu, yana zuba mata santi bayan sun gama abin da suke. Da misalin ƙarfe 8 daidai ya sa ta shirya a cikin wani Arabian gown. A tunaninta duk lokacin za su shiga ɓangaren su Badr ne, amma sai ta ga sun nufi lifta har suka sauko ƙasa wajen ajiye motoci. Bata ce mishi komai ba saboda ganin shi ma bai ce mata ga inda za su je ba ne. Sakalo ta kawai yayi kallon yadda ya buɗe mata gaba mota ne ya ce, "Come in." Matsowa kusa da motan ta bata shiga ba, ta ce, "Ina za mu je ne kam?" "Sayar da ke zan je ne," yayi magana cikin basarwa. Taɓe baki ta yi ta ce, "To ba zan je ba ai." Dariya yayi mai sauti ya ce, "Ki shigo mu je da sauri da Allah, kada ki sa mu ɓata lokaci." Da ƙyar ta iya shiga motan ta zauna tana ɓata fuska. Suka ɗauki hanya har suka ƙariso cikin asibitin bai ce mata komai ba. Yana fakin ya fita ya zagaya gefen ta ya buɗe ce, "Sauko mu je ko." "Me za mu je mu yi a nan ɗin kenan?" Ajiyar zuciya ya sauke ya dawo da kansa daidai ita, sannan ya ce, "Mu je tukunna, za ki ga abin da muka zo yi." Ta sauko a hankali suka wuce yana riƙe da hannunta. Shigarsu ke da wuya yanka musu katin ganin likita. Da suka shiga kuwa suka yi wa doctor bayanin abin da ya kawo su. Take likitan ya sa ta haura saman gadon da ke ofishin ɗin nan kuwa ya mata scanning. Hamma na gefe yana riƙe da hannunta, cikin murmushi kawai ya ɗaga kai yana kallon na'urar da ke nuna hoton cikin mahaifarta. Yara ne na hango su guda biyu a kwance a cikin mahaifar, sai wutsil-wutsil suke. Lokaci guda kuwa ta matse idonta saboda yadda take ji suna zungure mata ciki. Wani irin ƙunsasshen murmushi na tsananin farin ciki da jin daɗi Hamma ya tare da faɗin, "Alhamdulillahi allazi bi ni'imati tatimmu salihat, alhamdulillahi ala kulli halin, alhamdulillah, alhamdulillah." Sun koyar da kai yayi ya sumbace ta a saman lips ɗinta. Yadda likitan ya tsaya kallon su ne yasa ta so ta ture shi tare da faɗin, ta tura kanta cikin filon. Cikin harshen Hausa ta ce, "Wai me kake haka ne? Baka san da mutum ba ne a gurin?" Dariya yayi tare da faɗin, "Sorry helpmate, kin san idan ina tare da ke bana tunawa da kowa da komai sai kaina." Likitan da ya ganin hakan ne ya sa ya saurin komawa saman tebur ɗin sai ya duba wasu fayil da ke gurin. Bayan ta kimtsa kanta ne suka dawo wurin zaman su kan kujera suna sauraron jawabin da likitan zai yi musu. Ya ba su result na hoton babyn su tare da ce musu lokacin ta ya kusa cika. Ya ƙara ba su shawarwarin yadda za su kula da cikin. Suka masa godiya sannan suka kamo hanyar dawowa gida. Suna tafiya a hanyar su na komawa gida cike da ƙauna, hannunta ɗaya na maƙale da nashi yayin da suke tafiya, rabin jikinta na bisansa. Duk ta sauke masa nauyin jikinsa yadda fuskansa ke ƙunshe da wani irin tsantsan farin ciki ne tunda suka baro cikin asibitin ɗin. Allah sarki, gefen fuskanta ya shafa yana tantance yadda yake ciki, bare ma wadda ya gan shi. Muryarsa can ƙasa yake driving yana faɗin, "Thank you lady, kin bani abu mafi muhimmanci a rayuwata a yau. Kin sa na sake tsintar kaina cikin farin ciki da ban taɓa tsintar kaina a cikinsa ba, wanda har ya sa ma na rasa kalmomin da zan yi amfani da su waɗanda suka fi cancanta na faɗa miki, wanda za su iya nuna miki tsantsar farin cikin da nake ji jina a cikinsa. But all I know dai kawai and all I want you to know shine kawai ina son ki, ina son ki sosai sosai." A hankali ya sumbaci hannunta sai kuma Ya sake hannun nata, ya kai bakinsa ya fara tsotso, yana tsotso. Wani irin kallon ƙauna ta yi masa tare da murmushi mai tsuma zuciya kafin ta sauke kanta daga kafaɗansa. Hawayen da take ɓoyewa suka samu damar zubowa. Shi kuwa gogon ya sake zagaye da ita, ya kwance mata asirin zuciyarsa. Wani irin kukan daɗi ne ya taho mata ba tare da ta shirya ba, wadda ya fallasa asirin hawayen da take ɓoyewa. Jiye ba zai iya ci gaba da riƙewa ba kawai ta ba za ta iya ci gaba da riƙewa ba, ta fashe mai da kuka. A hargitse saurin bin gefen titi ya tsaida mota daga wurin kuwa, saboda ba wani abin nan a gefen titi, babu haske sosai. Ko gama daidaita tsayuwar motar bai ba ya jawo ta jikinsa a rikice. "My lady, what is wrong with you?" Shishshekar kukanta take yi tare da ajiyar zuciya. Cikin muryar kuka ta ce masa, "I don't know, I don't know." Rungume shi kawai ta yi, ya ƙara tallafo ta shi ma tare da faɗin, "To ya isa, ba na son kina min asaran hawaye." Sai da ta sake shekar kuka kafin ta ɗago ta kalle shi, hawaye yana zuba a idanunta, ta kankame shi a jikinta. "Thank you, Hayat, thank you, thank you for that love and care. I love you too." Alhamdulillah, a nan zan huta nema. Mu je zuwa littafi na gaba, wato 36. Tare suke, ku nema kawai.